الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Sha'aban, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda dama nan yana daga cikin guraren da muke gabatar da darasin Ashifa ta Alƙadi Iyad duk ranar Laraba tsakanin magariba zuwa ainihin wato isha'i. So za mu yi karatu a taƙaice kafin zuwan liman. Yana da munasaba da ababe guda biyu. Abu na farko shine watan Ramadana da ake fuskanta. Abu na biyu kuma, wato halin da mutane suke ciki yanzu da ake ta yawan koke-koke, musamman abin da yake da alaƙa da ita kanta yunwa ɗin. Abin da nake so mutane su sani shine Allah Subhanahu wa ta'ala yana da runduna wanda ya faɗi cewa wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Allah yana da adadi na rundunonin da dama in ban da shi ba wanda ya san su. Shi yasa abin da zaka ci sai da shi zaka rayu. Idan Allah ya ga dama kuma yana iya juya abin kuma abin ya zama maka matsala. Ruwa yana ɗaya daga cikin albarkatun da Allah Ta'ala ya saukar a doron ƙasa daga aljanna, wanda malamai sun tabbatar da cewa ita ce ni'imar da babu wata halitta da bata da alaƙa da ita a sama ko ƙasa. Da haka Allah sai ce: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Sai Allah ya ce: waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Da ruwa ne muka sanya kowane irin abu zai rayu, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan ruwan da Allah ya sanya ɗan adam ba zai rayu ba shi da shi, kuma akwai al'ummar da Allah da ya ga dama kuma da ruwan yi mata azaba. Mutanen Annabi Nuhu, Allah Ta'ala ya yi magana cewa inna lamma tagal ma'u, sai ce hamalnakum fil jariya linaj'alaha tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Allah ya saukar da ruwa kuma yi musu azaba da ruwan da ɗan adam ba zai rayu ba kuma sai da shi. Kazalika wannan iskar da kake ganin kana shaƙa, in babu ita ba za ka iya yin numfashi ba. A daidai lokacin da kuma an yi al'ummar da Allah ya ga dama kuma da iskan yi musu azaba. Lokacin da suka ga hadari ya taso, cewa suka yi hada aridun mumtiruna, wannan hadari ne da ita so ruwan sama za a yi mana. Allah sai ce musu a'a, bal huwa masta'jaltum bi, abin da kuka ci a kawo wani azaba, in an isa a kawo to shine za mu kawo muku. Allah sai ya ce za mu turo muku da rihun, iska ce kawai, amma fa fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Wannan iskan da ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da ita, ita ce dai aka turo kuma aka mai azaba da ita ta wani ɓangaren. To kazalika haka lamarin ita kanta wannan yunwar da kuke gani, a daidai lokacin da in Allah ya ga dama yana iya sa ta ta zama hanyar da zai zama sababin lafiya gare ka, kuma yana iya sa ta zama sababin cutuwa gare ka. Kowanne daga cikin hikimar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake tsarawa. Wannan dalilin yasa kuka ga a shekara watanni da ake da su guda 12, sai Allah ya zaɓi wani wata, sai aka ce ana buƙatar kwata-kwata mutane su daina cin abinci da sha a wa'annan kwanakin guda 30, ba a buƙatar haka. Bincike ya nuna cewa wannan yunwar da mutane suke fama da ita ta azumi, sawa'un azumin na nafila ne wanda zai azumin Annabi Dawuda ya yi yau gobe ya sha, Ko Litinin ko Alhamis ko kaza ko kaza ko na watan Ramadana, yana da nashi amfanin hatta ga jikin ɗan adam. To a daidai lokacin da in Allah ya ga dama, abin da ake ganin ana iya cutuwa da shi sai ya sa kai ba za ka cutu da shi ba, kamar yadda aka ɗauki Annabi Ibrahim aka wurga shi a wuta don wutar ta ƙona shi, kuma Allah ya yi kira ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, maka ce ya ke wuta ke zama aminci da sanyi ga Annabi Ibrahim. Abin da ya shafi lamarin alju'u, wato yunwa a cikin Alƙur'ani, Al'imam Abdulmalik bin Muhammad bin Ismail Abu Mansur As-Sa'alabi ko As-Sa'alabi yana da littafi Fiqhul Lugha wa Asraru a Al-Arabiyya. Ya rasu hijira 429. Lokacin da ya zo yana maganan fi tartibil ju, wajen jerantuwar maratibu, sai ci awwal maratibul hajjati ila ta'ami, farkon lokacin da ɗan adam zai ji yana buƙatuwa zuwa ga abinci, sai ce shi ake ce masa alju. Ya ce summa sagabu, summa algarasu, summa attawa, sannan summa almakmasatu, summa addargamu addaramu, sannan summa su'aru. Wasu daga cikin wa'annan alfaz ɗin za mu ga cewa su Alƙur'ani ya ɗauka istikhdamin su. Kamar misali makhmasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li'ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Sannan Allah ya ƙara cewa ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi wa la yargabu bi anfusihim an nafsi zalika bi annahum la yusibuhum zama'un. Sai ya ce wala nasabun wala makhmasatun, wanda al-makhmasatu shine yunwa. Sannan sai as-sagabu, wanda yana daga cikin inda Qur'ani isti'malin kalmar yunwa. Allah ta'ala ya ce falaqata hamal aqaba, me yasa ba za ku kusanci al-aqaba ba? Malamai sun ce al-aqaba asali shine aljabalu alwa'a, dutsen da yake yana da mugun wahalar hawa. Yadda ka san ga wani dutse yana da mugun wahalar hawa a ce ana buƙatar ka hau, to haka ibada ta kuɗi take da mugun wahala a gurin ɗan adam. Wani zai zo masallaci, za a yi sallah da shi, za a yi ƙiyamun laili, shine azumin Litinin da Alhamis, amma ba za ku samu matsala da shi ba sai ibada ta taso wacce take buƙatar a cire kuɗi a yi, to nan ne fa. Shi yasa na faɗa muku, sai kaga an kira taro a unguwa, an ce za a yi taron 'yan iskan unguwa inda ba sa jin magana, sai ga mutum da kuɗi da dama ya ƙi taimakon kowa, kuma sai kaga ya bazo malin malin, wai ya zo ya zauna, wai za a yi taron 'yan iskan unguwa da shi, kuma fa yana cikin 'yan iskan unguwa fa. Dan wallahi duk wanda ya samu dama ya taimaki mutane ya ƙi, aka zo aka kira taro kuma ya zo ya bazo malin malin ya zo ya zauna, wai an zo taron 'yan iskan unguwa, wallahi tallahi shi ma yana cikin iskan unguwa. Shi yasa na ce ka karanta Ƙur'ani ka gani, duk lokacin da zaka ci karo da haƙƙi bai wuce haƙƙi na mutum biyu ko haƙƙin ɓangare biyu, in ma haƙƙin Allah ko haƙƙin bayan Allah. Idan Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, ba aikin da'a ba ne kawai ga Allah ku zo ku kalli alƙibla ku yi ibada ga Allah, ba shi kaɗai ba ne. Don wani abin da ya ɗauka ƙololuwar addini da ya zo masallaci ya yi sallah ya gama. Sai Allah ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, wannan tsakaninka da Allah ne. Amma wa atal mala, ka ɗauki kuɗi ka bayar da kuɗin ala hubbihi, kana son kuɗin, wa za ka ba? Allah ya ce zawul qurba, ƴan uwanka na kusa, wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina. Sannan Allah sai ya ce wa fir riqabi, wajen ƴanta bayi. Kana son kuɗin za ka ɗauka ka bayar. To shi kuma ɗan adam in an ce maka abu yana da alaƙa da kuɗi ya cire ya bayar, to nan ne fa za ka ga an fara jan ido da koren ido har da yalan ido. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce mana latubulawunna fi amwalikum, wallahi sai na jarrabe ku a cikin dukiyarku. Ka sha wahala, ka faɗi can, ka shiga can wajen neman kuɗi. Wani yana zaune shi bai sha wahala gurin neman kuɗin ba, sai Allah ya kalli kuɗin da ka tara sai ya ce wa fi amwalikum haqqul lisa'i wal mahrum. A cikin wannan dukiyar da kuka yi wahala kuka tara, to akwai fa haƙƙi ga wanda zai tambaya Ya ce ka bashi da wanda bai ce ka tambaya ba. To nan sai Allah ya ce falaqata hamal Aqaba. Me yasa ba za ku kusanci al'aqaba ba? Allah madaukakin sarki sai ya ce wa annabi, wa ma adraka mal Aqaba? Me ya sanar da kai abin da ake ce masa al'aqaba? Sai ya ce fakku raqaba, shine yan tabayi. A lokacin da ake siyan bayi a yan tasa, shi yasa Allah ya ce a can wafin riqabi, da yan tabayi. Sannan sai ya ce au it'amun, ko ciyar da abinci, fi yawmin zi masgaba, a wunin da ake fama da yunwa. Wa za a ciyar da abincin? Allah ya ce yatiman za maƙaraba, maraya wanda yake makusanci, yana da alaka da kai. Duk wani mai arziki da zaka daga daga shi, na rantse da Allah, a familinsa ɓangaren dama da hagu ba za a rasa marayun da suke buƙatar gudunmuwa da taimako ba. Allah sai ya ce yatiman za maƙaraba au miskinan za mataraba, ko kuma miskini wanda yake yana cikin wato buƙatuwa wacce ta kai matsananciya. Da haka Allah sai isti'malin kalman wato abin da ya shafi masgaba, Allah sai ya kira ta da ainihin wato yunwa. A nan gurin ne akwai wani sanata daga cikin sanatoci yanzu a Najeriya, a Sakkwato, sanata ne da ya fito daga Sakkwato, ina ganin ta tsakiya ko ta gabas ne, ana ce masa Sanata Lamido. A yankin da ya fito yana daga cikin yankunan da suke fama da matsalolin tsaro a yanzu haka. Abin da ya yi na taimakon mutane, ya ɗauki kuɗi a karan farko ya kai miliyan 316 aka rabawa mata don su yi jari waɗanda aka kashe mazajensu 250,000 50,000 don su yi sana'a. Kun kusan ba a Sakkwata ba, billahi lazi, ko a Abuja yanzu aka ba mace naira 250,000 aka ce ta yi sana'a, idan kaga ta kasa juya kuɗin ta riƙe kanta ta yi wani abu, to sai dai in ba ta da rabo ne. So irin wannan ƙoƙarin da ya yi, daga lokacin da na samu wancan labarin aikin, daga nan sai na ci gaba da bibiyar wasu aikace-aikace da yake yi na taimakon mutane da taimakon bayan Allah. Sannan na sake ganin wani program ɗin shi da ya ɗauki wato a kuɗi ya fi miliyan 100 ya biya ma ɗalibai abin da ya shafi kuɗin makaranta a wannan yankin, banda ababe da yake yi na taimakon bayan Allah. To wannan shine abin da muke so, duk lokacin da aka ce ga wani an zaɓe shi a wata kujera yana wakiltar wata al'umma, muga ababen da yake a fili na taimakon al'ummar da ya fito, wanda mun san cewa taimakawa mutane a halin da suka shiga a wasu yankuna, hatta matsalar tsaro, yana ba da gudunmawa gurin magance wato matsalar tsaro ɗin, kamar yadda yin watsi da su yana ɗaya daga cikin ababen da yake kawo tasgaro akan hatta abin da ya shafi lamarin tsaro da ake ƙoƙarin shirya. Don haka shi wannan sanata da ya fito daga wannan ainihin wato Sakkwata ta Gabas, mai suna Sanata Lamido, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na ga bidiyoyinsa da yawa da program da ya da yawa wajen taimakon bayan Allah. Da izinin Allah, duk lokacin da muka samu dama za mu faɗi wasu daga cikin ababen da yake yi na aikin alkhairi. Babban abin da muke buƙata ga mutane, sanda duk aka ce ga wani ya miƙe irin wannan yana aikin alkhairi, da abin da al'umma ya kamata ta yi, su taimaka masa da addu'a wajen abin da yake na alkhairin, Allah ya tabbatar da shi. Sannan bukatun da ya tasa gaba wanda yake so ya cimma don su tabbata, ya ci gaba da taimakon al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya riƙo da hannunsa akan wannan. Kalmar ta farko, in ba mu manta ba, da Allah ta'ala ya zaunar da Annabi Adamu a aljanna, sai da ya nuna ma Annabi Adamu shaidan. Allah ya ce faƙuƙulna ya Adamu, muka ci ya Adamu, faƙulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka. Aka ce masa wannan maƙiyinka ne, shaidan kenan, wali zaujika, sannan maƙiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kakku bari ku yi abin da za ku fito daga aljanna, fatashqa, saboda wallahi in kuka fito za ku sha wahala. Saboda nan inda aka zaunar da kai, inna laka alla taju'a fiha, nan ba maganin jin yunwa a ciki a aljanna. Sannan wala ta'ara, kun ba maganan za ka yi tsiraici a ciki.
Bambancin aljanna da duniya, maganan yunwa a can bata taso ba. Shi sa aka yi ma Annabi Adamu kashedi, aka ce to a hirɗinka ka ba hankali, wannan da kuke gani in kuka bari ya fito da ku daga aljanna, to wallahi za ku sha wahala. Nan inda aka ajiye ka ba maganan cas ba as komai, an ajiye shi an ce gashi nan a yalwace. To shi kuma ɗan adam ya samu wata jarrabawa. Ana cewa mafi soyuwar abu a gurin ɗan adam shine abin da ka hana shi. Yanzu da aka zaunar da Annabi Adamu, an ce gashi nan duk abin da ke cikin aljanna ya ci ragadan a yalwace, amma bishiya ƙwaya ɗaya aka ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ya kushi wannan bishiyar. To amma daga baya shedan sai ya zo ya sa ma Annabi Adamu waswasi, ya zo ya ci wannan bishiyar. Sannan aka ce masa wa annaka la tazma'u fiha, a nan cikin aljanna ba za ka taɓa jin kishi ba. Sannan wala tadha, ba za ka shiga hantsi ba rana kana kai kuma kana neman ya za ka yi. Kun ga wannan duk yana da alaƙa da rayuwar duniya ne, amma rayuwar da ke cikin aljanna ba ta da alaƙa da wannan. Maganan fafutukar ya za a yi yana da alaƙa da duniya ne. To sai shi ɗan izo isa masa wasu ya ce ai ba komai isa Allah ya ce kada ka ci ba wannan bishiyar, shine saboda in ka ci, in kana so ka dawwama shine ka ci. Waswasa ilaihi shaytanu qala ya adam hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla, ba zan nuna maka bishiyar da idan ka ci zaka dawwama ba. Daga nan sai suka ci, suna ci Allah ya ce to tun da kun ci na ce kakku ci, ku sauka daga aljannata ku fita. Za a zo duniya sashi yana kin sashi, kuma gashi nan yanzu labari zaka ba wani cewa ka samu wani ci gaba, to da kai yake kwana da kai yake tashi, saboda matsalar da rayuwar duniya take ciki yanzu. Har sai da ta kai wasu guraren yanzu Allah yi maka ni'ima, in kana so ka zauna lafiya to ka ɗan rurrufa kar a gane cewa kana cikin rufin asiri. Amma da an gane cewa kana cikin rufin asiri, to wani ba shi da kwanciyar hankali sai ya ga ya kulla maka sharri, saboda ba adukum li ba'din adu. Allah ya ce za ku zo duniya sashen ku sai ya ƙi sashi, amma ba zan ƙyale ku haka ba, zan turo da manzo. Idan na turo da manzo da littafi, Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk wanda ya bi manzon da littafin da na turo fala yadillu wala yashqa, ba zai ɓace ba kuma ba zai sha wahala ba. Amma wa man a'rada an dhikri, wanda na turo doka na ce ayi a bari suka ƙi suka ƙi bari, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. To tun daga lokacin da Allah ya ce a sakko aka sakko, to haka tsarin yake tafiya. Sai zamanto rayuwar daga cikin jarrabawar da Allah ya ce su yayi wa ɗan adam, inda ya riga ya zo duniya daga ciki to akwai yunwa. To shi yasa wani lokaci in Allah yana so ya azabtar da al'umma, yunwa kaɗai in ya turo su ya azabtar da su da ita. Shi yasa yana daga cikin abin da ya faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarraba ku bi shay'in, da wani abu. Allah ya ce da wani abu, ba duka ba, wani abu, wani ɓangare na wani abu. Wannan bi shay'in sai Allah ya ce min al-khawfi, na tsoro, ba duk tsoro ma. Duk abin da kaga Allah na jarraba mutane da shi na firgici, wallahi wani abu ne na tsoro. Allah bai ce sai ya jarrabe mu da duk tsoro ba. Ku duba ku gani da aka zo yaƙin Ahzab, wannan ake ce masa yaƙin gwalalo. Ranar da aka yi gangami kafiran duniya suka zo, da annabi ya kalli adadin yawansu ya ga ba za a iya fitowa a yi gaba da gaba da su ba, sai ya kira shawara ya za a yi. Salman al-Farisi ita ya Rasulullah, mu irin wannan rigima in ta taso mana a Farisa, abin da muke sai dai mu haƙe garinmu da rami ta yadda makiya ba za su iya shiga ba. Inda wanda ya taɓa zuwa inda annabi ya haƙa rami da sahabbai ta yadda ita ce hanyar da za a shigo Madina, tsawon ramin da suka haƙa ya kai kilomita 30 da wani abu. A wannan wajen haƙar ramin ne da annabi da sahabbai sai da suka yi awa 72 ba wanda ya ci abinci. Kawai ana ƙoƙarin yaya za a haƙa ramin da za a kare kai daga maƙiya. A ɗabi'ar sahabbai mafi yawanci idan annabi ya ce musu waye zai yi kaza yana da aljanna, wallahi da annabi ya faɗa za ka ga za a ci ya Rasulullahi an gama.
Shi yasa inda annabi yana da rai da zai kalli masallacin nan ya ce sahabbai su ɗauko. Wala ba wanda zai tambayi manzon Allah ya ce, "Ba Rasulullah, zaka kalli wannan gini ka ce wai a ɗauko?" Wallahi sai dai su ce wa annabi in an ɗauko ina za a aji. Amma wallahi ba sa jin annabi zai ce a ɗauko abu kuma wallahi abun ba zai ɗauko ba. Amma wallahi ranan saboda bala'in tsoro, shi ma wani abu da Allah ya ce zai jarrabe su da shi. Haka Allah ya ce musu, ijja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, an zo muku ta sama, an zo ta ƙasa. Abinda zaka iya kaddarawa yanzu, ya zaka ji a ce maka an kawo hari a gari, idan kana tsaye kana jin ƙaran harsashi yana wucewa ta kunnenka, in kana kwance ma kana jin ƙarar harsashi yana wucewa ta ƙasan kunnenka. Haka fa suka samu kansu. To a wannan yanayin ne manzon Allah ya miƙe ce, da Allah wa zai je cikin mutanen can ya zo min da labarin su yana da aljanna? Wallahi ranar ba wanda ya iya motsi cikin sahabbai saboda bala'in tsoro. Sai da annabi ya faɗa su uku ba iya samun wanda zai tashi ba. A na ukun ne annabi ya zo yana wucewa, ga iska ga sanyi, ya ga Huzaifa. Manzo Allah ya ce, "Huzaifa ne?" Ya ce, "Eh, ni ne ya Rasulullah." Annabi yana cewa, "Huzaifa ne?" Ya ce, "Eh, ni ne." Huzaifa ya ce, wallahi kawai sai na fashe da kuka, saboda ya ce na san wallahi ni manzon Allah zai tura, saboda bala'in tsoro. Ya ce kawai inda na samu sauƙi ce wanda in ka je kakka aiwatar da komai, ka dawo ka same ni. Ya ce daga nan na fahimci ko na shiga ba zan mutu ba, zan dawo. Wannan duka yana daga cikin minal khawfi, wani abu na tsoro. To da haka duk yadda zaka ga a zo gari a tarwatsa garin, a yi bala'in duk da za a yi, to har yanzu wani abu ne Allah ya ce zai jarrabe mu da shi na tsoro. Ba duk tsoron ba Allah zai jibgo ya jarrabe al'umma da shi. Wannan kenan. Shi yasa na sha faɗa nake cewa mutane su sani, duk dalilin da zai sa Allah ya raga mana abu ɗaya ne kawai, alaƙar mu da shi, bayi ne kawai. Wallahi banda wannan ba wani wanda yake da wata alaƙa da Allah. Dalilin da ke sa Allah ya raga mu wani ba wannan dalilin. Bai da mata, bai da ɗa, bai da wa, bai da ƙani, bai da daidai da shi wajen daraja, bai da iyaye da za ka ce wai saboda su zai ma alfarma. Duk wanda kaga Allah ya raga mai, to ya raga maka ne kawai saboda kana bawan shi. Banda wannan wala baka da wata alaka da shi. Wannan shine abin da kowa ya kamata ya sani. To bayan minal khawfi, wani abu na tsoro, sannan sai ya ce walju. To ita ma yunwar, duk yadda kake ganin ta faɗo, ba dukan yunwa Allah ke jarraba al'umma da ita ba. Wani abu ne na yunwa Allah ke jarraba mutane da shi. Da Allah zai kawo abin da ke gurinsa na yunwa duka a jarraba mutane, to Allah kaɗai ya san me zai faru. To wani ɓangare yake kawa minal ju'i wal ju'i, da wani abu na yunwa. Yayin da yake kawo wani abu na yunwa ɗin a jarrabi mutane da shi, ya kake kallo idan an jarrabi wani abu al'umma na yunwa da shi? Bayan minal khawfi wal ju'i, sannan abin da zai biyo baya, sannan wa naqasin minal amwali, ga tauyewar dukiya, sannan was samarat, ga hasara na 'ya'yan abincin da za a shuka. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya gama sai yake cewa wa bashir sabiri, a yi wa masu haƙuri bishara. Kenan lokacin da Allah zai jarrabi mutane wani abu na yunwa ya zo, a lokacin me ake buƙatar al'umma ta yi? Haƙuri ake buƙatar ta yi da kuma neman yaya za a samu mafita. Sannan a sani duk wanda za a riƙe ana ganin a mafitar a hannunsa take, wallahi shi sababi ne kawai. Amma daga ƙarshe wanda ke sawa a yi ko kada a yi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na sha faɗa nake cewa abinci sababi ne kawai na ƙoshi, amma ba abinci ne ke sa ƙoshi ba. Allah ne ke ganin dama in ka ci abincin sai ƙosar da kai. Wannan ita ce ƙa'ida. Kamar yadda ido ba shi ke sa a gani ba, sababi ne kawai na ganin. Dan ni da kai mun san akwai waɗanda suna da idon amma ba sa gani, dan wanda ke cewa a ganin bai ga damar su gani ba. Wannan shine. So duk wanda kuke ganin za a kama wai shi zai iya, wallahi daga ƙarshe ba wanda zai iya in ba Allah ba. Shi kawai idan Allah ya ga dama sai amfani da shi a matsayin sababi ne kawai. To shi yasa a nan gurin kiran sallah zai ko ina mai kiran sallah? Eh, ba kai ba ne mai kiran sallah? Eh.
To don haka Allah sai ya ce minal ju wato wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, wani abu ne na yunwa. Ashe duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kawo irin wannan yanayi, farko mutane su ɗauka cewa akwai nau'i na ibtila'i da ke zuwa daga gurin Allah. Dama malamai sun ce haƙuri nau'i uku ne. Akwai haƙuri idan Allah ya ce ka yi abu ka yi. Akwai haƙuri na in ya ce ka bari ka bari. Yanzu zuwa masallacin juma'an nan, wallahi mutum ba ya haƙuri ba, ba zai iya zuwa ba. Ai saboda haka ne kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Saboda wani hatta lokacin da za a yi kiran sallar ƙarshe ya haƙura da abin da yake ya zo ya sallah gwargwadon wannan lokacin, wallahi ba zai iya yi ba. To akwai haƙuri na in Allah ya ce a yi abu a yi, akwai in ya ce a bari a bari. Sannan akwai haƙuri na sanda zai jarrabe ka da wani abu mara daɗi, kai haƙura ka ɗauki jarrabawar daga gurinsa. To da haka shi yasa dan ka gane kamar yadda muka faɗa, ba wani wanda yake da alaƙa da Allah da ta wuce kai bawansa ne. In zai raga maka, wallahi akan wannan zai raga maka. Shi yasa Allah ya tattara mutane gaba ɗaya tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, har da wanda ya fi kowa daraja da matsayi a gurinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ice in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa idan aka tsaye da alƙiyama to zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne na Allah. To wannan dalilin yasa tunda alaƙar ka da shi alaƙa ce ta kai bawansa ne, shi yasa shi kuma yana nan a matsayinsa na Allah wanda ke halitta ya samar da buƙatar ta ɗauki nauyin kulawa da ita. To in zai raga maka akan wannan asasin kaɗai zai raga maka. To har yanzu mutane abin da suke gani na tsoro da aka shiga wani abu ne na tsoro Allah ke jarraba mutane ne shi. Yunwa wani abu ne na yunwa, hasarar dukiya wani abu ne daga ciki, a yi shuka abinci ya ƙi, ko a yi Allah ya turo wani bala'i ya cinye abincin, wani abu ne na hasara. Allah da ya gama sai ya ce wa bashir sabiri alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu haƙuri su ne waɗanda in musiba ta zo sai aka kawo iza kayan aiki na sharaɗi, aka kawo musibatun na kira a siyaƙi na sharaɗi, wanda yana nuna duk yadda kake ganin musiba tana da girma ko ƴar ƙarama, to sanda za ta zo abin da ake buƙata shine istirja'i daga gurinka a matsayinka na musulmi, shine babban abin da ake buƙata. Idan mutane abu izo suka ɗauke shi jarrabawa daga gurin Allah, to sai yarda Allah ta tabbata a kansu. In ko ba haka ba, duk yadda za ka yi fushi bai sa da matakin da za ka ɗauka abin da shi Allah ya nufin su ya zartar, ya zartar, wallahi ba zai fasa ba sai ya zartar. Shi yasa ya ce wallahu ya hukuma la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi kaɗai ke hukuncin da in yayi babu wanda ya sai ya biyo ba ya tambayi Allah ya ce to kai Allah da kai kaza me yasa kai masuwa na kaza, me dalilin ka na yin kaza ga suwa ne? Ba a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala haka. Shi yasa zaka ga Allah ne kaɗai in ya ga dama sai a waye gari da safe ya kashe ma uwa da uba, kuma wallahi a zahar na yi ana kiran sallah dole ka ɗauki buta ka je kai alwala kai sallah. In ka ce a to ai kai ta yaya za a ce ka je kai sallah bayan ya kashe ma uwa da uba da safe? To yanzu ka ballo wata rigima kuma. Yawwa, Allah ya ji kamala Bakar Gumi, Allah ya masa rahama. Ya taɓa shiga jirgi, jirgi ya samu matsala. Malam da littafi a hannunsa yana karatu. Kun dai san duk wanda ya taɓa shiga jirgi yadda yake, masu ihu na yi, masu salati na yi, masu komai suna yi, yana zaune yadda yake bai canza ma. Sai da Allah ya tsaye da jirgi, sai aka tambayi malam, aka mai magana, ya aka yi an ga hankalin kowa ya tashi, amma kai yadda kake baka canza ba? Sai ce abin da ya sa ba zai canza ba, ya san ko ya tashi hankalin shi, abin da Allah ya yi zai ba zai fasa ba sai ya yi. Shi yasa kawai ya haƙura ya zauna a haka. Idan haka Allah da ya gama sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Annabi mu Annabi Muhammad, Allah lokacin da yake lallashin manzan Allah yana ce masa wala qad kudibat rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni da na turo kafin kai, fasabaru ala ma kudibu, suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu. Mai mutunci lamba ta ɗaya yayi magana, mara mutunci lamba ta ɗaya ya miƙe ce ƙarya yake. Abin yana da zafi. Shi yasa Allah yake cewa Annabi mun turo manzanni kafin kai, fasabaru alama kuzibu, aka ce musu ƙarya suke, suka yi haƙuri, wa uzu, aka cutar da su. Allah ya ce hatta atahum nasruna, haka suka yi ta haƙuri har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah. Sai ya ce masa wala mubaddila li kalimatin lahi, wannan tsari na Allah babu canji, haka zai ci gaba da tafiya. Ba kai ba ne farau wanda aka turo ka kira mutane zuwa ga Allah, ba kai ba ne farkon wanda aka faɗa ma bakan magana, ko ba kai ba ne ƙarshe. Allah sai ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalin, to ga labarin manzanni nan yana zuwa maka, ana baka ne dan kasancewa abin da ya same su zai same ka. Shi yasa a Suratu Hud da Allah ya gama koro annabawan gaba ɗaya, ya gama da labarin Annabi Nuhu, sai ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, labari ne maka ɗauko daga taskar gaiba muke faɗa maka. Allah sai ya ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada, kafin a baka labarin nan kai da mutanenka ba wanda ya san wannan labarin, amma fasbir, ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, duk yadda za a je a dawo kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ga masu tsoron Allah ne. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad da wasu littattafai, hadisin Anas dan Maliku, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ina faɗa yana cewa laqad ukhiftu fillahi, Annabi ya ce wallahi an tsoratar da ni akan hanyar Allah, wa ma yukhafu ahadun, irin tsoratar wadda ba wani mutum mahaluki da aka yi masa ita a duniya. Sai ya ce wala qad uzitu fillahi, Annabi ya ce an cutar da ni akan hanyar Allah, wa ma yu'za ahadun, irin cutar wadda ba a yi wa mutum ba. Sai yake cewa wala qad atat alayya 30 min bayni yawmin wa layla, ya ce wallahi wasu darare sukan zuwa mun tsakanin dare da wuni, akan samu kwana 30, wa mali wa li iyali ta'amun, ni da iyalaina ba mu da abincin da za mu ci, ya akuluhu zu kabirin illa ma yuwarihi ibti Bilalin, wanda mai mutum zai ci. Ya ce abin kwana 30 yakan iya zuwa ya jiru. Manzon Allah ya ce ni da iyalaina babu abin da za a ci, bai wuce abin da Bilalu zai sa aka faɗa ya makale ba, kwana 30, kuma yana annabin Allah. Wataƙila diyar da ake fama da cewa babu babun nan, da wuya ka iya samun wanda a nan za a ce maka an yi kwana 30 a gidansa a jere ba a ɗora tukun yadda za a abinci ba, da wuya ka iya samu. Da aka bar Makka aka tafi Madina, haka Allah ya dinga kiransu yana ce musu lil fuqara'i, talakawa, lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Fitar da su aka yi daga cikin garuruwan da aka haife su, ba shirin fita suka yi ba, su ba magana suke ba wai dukiyar da mutum ya tara a Makka ya kwashe ta ya fita da ita don ya je Madina ya ci gaba da rayuwa. Magana ake ya za ka yi ka tsira kawai da ranka da addininka, ita ce maganar da ake. Wannan na cikin asbab ɗin da ya sabbaba talauci. Shi yasa lokacin da suke tunanin wasu daga cikinsu barin Makka a tafi Madina, Allah ce musu yayi ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ya ku bayina ku sani cewa fa ƙasa ta yana da yalwa, amma ni kaɗai nake so ku bauta ma. Cewa ƙasar Allah tana da yalwa, abin da ake so shine idan an hana su yin addini a Makka to su bar Makka, ba maganan arziki ake ba, su haƙura. Allah da ya musu arziki a nan shi zai musu arziki a can.
Babban abin da ake so shine ya za a yi su bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da ainihin wato kuwa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. Al-imam wato a ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, al-imamu Tirmizi, ya kawo babu ma ja'a fi man yaji'u ila al-walimati min ghairi da'awati, babin da ke magana ka zo ka amsa walima, wasu aka gayyata, kai baka ciki, sai ka shigo rubibi. Hadisi na 1099, Abi Mas'ud yake cewa da a rajulun yuqalu lahu Abu Shu'aib ila gulamin lahu lahamil. Wani mutum ya zo ana ce masa Abu Shu'aib, yana da wani yaro wanda yake aikin sana'ar siyar da nama. Faƙala, sai ce: "Isna li ta'aman yakfi khamsa." Yace ina so ka sana'anta min nama, abinci wanda zai iya ƙosar da mutum biyar. Sai ya ce: "Fa inni ra'aitu fi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alju." Yace domin na je na ga manzon Allah, yanayin da na gan shi da na kalle shi, ina kallo na gane cewa annabi yana cikin wani yanayin da yunwa yake ji. Kaga ɗaliban da ba kullawa malami sharri suke ba, sukan bibiyi malaminsu ta yadda yanayi ma in sun gane yana cikin matsala, ba sai ya yi magana ba, su da kansu suke zuwa su je su nemo mai hallu. Amma ɗalibin da zai zauna ka karantar da shi, kana malamin shi, watakila ka ɗauki responsibility sama na rayuwa, kuma ya koma ya je a ƙullo maka sharri da shi. Ka san wannan sai dai la haula wala quwwata illa billahi. Qala, ya ce fa sana'a ta'aman, sai wannan abincin. Thumma arsala ila annabi sallallahu fada'ahu wa julasa'ahu alladhina ma'ahu. Sai ya aika wa annabi, tare da shi akwai mutanen da suke zaune. Falamma qama annabi sallallahu alaihi wasallama ittaba'ahum rajulun lam yakun ma'ahu. Lokacin da annabi ya miƙe, sai ga wani mutum shi bai cikin waɗanda aka kira. Sai falamman taha Rasulullahi ila albabi, lokacin da annabi ya je ƙofar gidan, qala li sahibul manzil, sai ce wa mai gidan: "Innahu taba'ana rajulun lam yakun ma'ana hina da'autana." Wani mutum ya biyo mu wanda bai cikin lokacin da kai kira. Fa in adinta lahu da kala, a matsayinka na mai gida in ka masa izini ya shigo, ya shigo. Qala, sai ya ce: "Faqad adinna lahu, mun masa izini, falyadkhul, ya shigo." Mahalli shahid shine wannan sahabi ne na manzan Allah. Yanzu ba zai ba ku mamaki ba a ce mutum ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai da kamar shi sama da ƙasa, amma Allah yakan ƙyale shi ya zauna cikin yanayi na yunwar da ɗaliban shi ma suna gane cewa wani yan lokaci an shiga yanayi saboda babu. Saboda su mutane da an cewa na ɗan gata ne, to kamata yi to kafa a kuskura a bari wani abu na matsala ya na matsala ya shafe shi. Ya tabbata cikin littafin Sahihu Muslim, akwai wani sahabi ana ce masa Abul Haisam, wato Ibnu Taihan al-Ansari. Da aka bar Makka aka tafi Madina, babu kuɗi. Al-Imamu Muslim ya kawo babu jawazi istiba'ihi ghayrahu ila dari man yathiqu bi ridahu bidalika wa bi tahaqquqihi tahaqquqan taman wastijabi al-istima'i ala ta'am. Hadisi na 2039 a wannan babin shine hadisi na 140 daidai. Al-Imam Abu Huraira yana ba da labari cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita za ta yaumin aw lailatin, da daddare. Lokacin da annabi ya fita, bai yi tsammanin zai iya cin karo da wani ɗan adam ba. Fa idza huwa bi Abi Bakar wa Umar. Yana fita kawai sai ki tabas ya ci karo da Abubakar da Umar. Da ya ci karo da shi, sai ya ce musu: "Ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi sa'a? Me ya fito da ku daga gidajen ku wannan lokacin?" Qala, Abubakar da Umar sai suka ce: "Alju'u ya Rasulallah, wala yunwa ce ta fito da mu daga gida." Abubakar, Umar, an bar Makka an tafi Madina, babu abin da za a ci, hatta kai da daddare sun fito daga gida, kowa yana tunanin ya za a yi. A daidai wannan lokacin sanda ba su yi tsammanin za su ci karo da annabi ba, suka ci karo da shi. Da suka faɗa wa manzon Allah haka, ƙala, sai manzon Allah ya ce: "Wa ana wallazi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma." Annabi ya ce: "Na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, abin da ya fito da ku daga gida, ni ma shi ya fito da ni." Kenan shi ma manzon Allah yana jin yunwa a wannan lokacin.
Shikenan, daga nan sai ce, ku tashi mu tafi gidan wannan sahabin. Aka tafi, sai ya zamanto bai gida. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da matarsa ta gansu, sai ta ce, marhaban wa ahlan, barkan ku da zuwa. Sai manzon Allah ya ce mata, aina fulanu, ina mijinki yake? Sai ta ce, ya tafi ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi. Kawai sai gashi yana kallon fuskar manzon Allah da sayyidina Abubakar da Umar, sai ya ce, godiya ta tabbata ga Allah, alhamdulillahi ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ya sa na samu manyan bakin da duk duniya ba wanda ya samu irin manyan bakin da na samu a gidana, tun daga Abubakar ga Umar ga kuma babban mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan sai ya ce, ku tashi. Suna nan sai ga mijin ya dawo, sai ya zo da dumbuje na dabino, a ciki akwai wanda ya nuna, akwai wanda bai gama nuna ba. Sai ya ajiye dumbujen nonon. Yana ajiyewa, da ya ce masa bismillah na dabino, sai ya ɗauki wuƙa. Annabi ya gane abin da zai, sai ya ce masa, iyaka wal haluba, ina maka kashedi, kada ka je ka ce za ka wacce yanka wacce tafi ƙiba cikin dabbobinka. Da aka zo ya ɗauko akuya ya yanka, aka yi gurasa, aka yi farfesun nama, suka ci, suka ci dabino, aka kawo ruwa suka sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama sai ya ci wa Abubakar da Umar, ya ce, wallahi wallazi nafsi biyadihi la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama. Sau nawa ne lokacin da kake cikin yunwa, sanda ka samu abinci ka ƙoshi, ka iya tuna cewa ƙoshin da kai ni'ima ce ta Allah, kuma akwai lokacin da Allah sai ya tambaye ka akan ta? Sau nawa ka tsaya kai wannan tunanin? To shi yasa da suka ci, bayan sun gama, sai da manzon Allah ya rantsuwa, ya ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ya ce, wallahi la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama. Wallahi wannan ni'imar Allah sai ya tambaye ku akan ta gobe alkiyama. Allah ya fitar da ku daga gidajenku kuna jin yunwa, thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, sannan ba ku koma gida ba har sai da wannan ni'imar ta ta same ku. Idan nawa ne a cikin mutane suke tunani lokacin da babu, aka shiga yunwa, sannan Allah ya kawo ƙoshi, suka tuna shi a matsayin Allah subhanahu wata'ala ya musu nema a baya? Wani kawai in aka riga aka shiga yanayi da an fita, kawai sai ɗauka cewa ma ai tsarinsa ne da plan ɗinsa yasa da ya shiga matsala yanzu daga baya sai ya fita daga ainihin wato ciki. To shi yasa Allah sai ya ba da labarin wani gari, ya ce, wa daraballahu matsalan ƙaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah sai ya ba su labarin wani gari, ya ce Allah ya buga misalin wani gari, garin yana zaune cikin aminci a natse, ya ti haris ragadan min kulli makani, abinci ba matsala, ruwan sha ba matsala, makaranta ba matsala, kushin kacewa ba matsala, titina ba matsala, ana rayuwa, arziki na zuwa mutane ta kowane ɓangare. Amma fa kafarat bi an'umillahi, sanda mutane suka miƙe kafa suka ga Allah ya kwararo musu ni'ima ta ko ina, su kuma kawai abin da za su yi sai suka butulce ma Allah saboda ni'imar da ya musu. Ni na sha faɗa ga wanda suke bibiyar karatuttuka na, na faɗa abin da ba a so shine ya yawa. Amma duk wanda ya ce maka wai wadata ce in abubuwa suka daidaitu wai shi zai sa mutane su ba Allah, ka ce ƙarya yake, in ji ni, ba gaskiya ba ne. Balma hasali wadata na daga cikin asbab ɗin da ke sa mutane da yawa su lalace. Dan Allah ne ya ce, kalla innal insana la yataga an ra'ahu me dan adam yakan yi ɗagawa lokacin da ya ga yana da wa. Baka gane hakikanin mutum, ka bari sai ya samu kuɗi. Wani na rantse da Allah ba wayarsa ba, ba motarsa ba, ba gidansa ba, matarsa ma sai ya canza, abokansa sai ya canza, har magana sai ya canza saboda ya samu kuɗi. Da ka san yana magana, yanzu an zo za a yi magana sai ga duk magana in ya faɗi kalma ɗaya sai ya tsaya ya yi numfashi ya huta kafin ya ci gaba, saboda kawai ya samu kuɗi. Ba haka ɗan adam yake ba? Haka ne. Kuma na ce ka karanta tarihin Ƙur'ani ka gani, tunda Allah ke turo annabawa, duk wanda ke rigima da annabawa za ka samu manyan gari ne, masu kuɗi da masu mulki su suke rigima da su, su suke rigima da su. So na daga cikin advantage na talauci shine 90 Cikin 100 wanda suke tsaya su ba Allah ba su da kuɗi yawa, ko kuwa? Kuma na baka assignment, je ka bincika duk inda kaga ana harkar addini, wallahi za ka samu masu arzikin cikinsu ba su wuce 10% ba, 90% marasa kuɗi ne. Su manyan gari mafi yawanci sai wanda Allah ya shirya. To shi yasa an aka samu mutum da mulki da kuɗi ya tsaya amfani da damarsa, ba zai taɓa zama matsayinsu ɗaya a gurin Allah ba da wanda bai da kuɗi ya ba Allah. Don wallahi tallahi ba ka gane cewa mutum da kuɗi ya tsaya ya ba Allah jarrabawa ce babba sai lokacin da ta zo kanka, sannan za ka gane haka. To sai Allah ya faɗa haka, sai ya ce sai suka butulce wa ni'imar da Allah ya musu. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa, sai zaman to yanzu yunwa kowa yana fama da ita. Yanzu ku duba ku gani, yanzu wani ko yana da arziki baka mamaki sai ka ga a ce da arzikinsa kawai an waye gari sai a ce maka yana fama da ulsa. To ta ina ta zo? Wanda asali da an san cewa ciwo ne da yake da alaka da waɗanda ba sa cinwa, amma yanzu ya aka yi aka waye gari har waɗanda ake ganin suna da arziki suna fama da matsala, sai a ce ulsa ce. Allah da ya faɗi wannan maganan sai yake cewa wato wala qad ja'ahum, sai ya ce saboda abin da suka yi na aiki, sai ya ce wala qad ja'ahum rasulun minhum, Allah ya turo manzo daga cikin su, fakaddabu, sai suka ƙaryata shi. Allah ya ce fa akhadhahumul azabu, sai azaba ta kama su, wa hum zalimuna, alhali suna azzalimi. Sai ya ce fa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, to ku ci da abin da Allah ya azarta ku da shi na halal mai daɗi. Sannan washkuru ni'matallahi, ku gode ma ni'imar Allah, in kuntum ta'budun, ko in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah subhanahu wata'ala za ku ainihin wato bautawa. Abu na ƙarshe saboda lokaci, za mu ga cewa waɗannan ababen guda biyu da suka samu aminci mutanen Makka a farko ko daga ƙarshe, don Allah ya jarrabe su. Shi yasa wanda suka bibiye mu na ɗaya, a duk inda zan yi su jira zan yi na biyu, kuma zan faɗa muku daga cikin amfanin da yunwa take da shi da kuma cutarwar da take da shi. Don Allah ya fi kowa sanin waye ɗan adam. Sanin ɗan adam ne yasa kuka ga ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, amma wala tusrifu, kar ku wuce gona da iri. To in ya ce a ci, in ba a ci ba matsala ne. In kuma ya ce a ci, in aka wuce gona da irin wajen ci, shi ma matsala ne. To shi yasa zaka ga duk abin da yake da alaka da harkar lafiya, wanda bai ci yayi ƙasa, to ana buƙatar ya ɗago ya yi me, ya sama. Wanda kuma ya ci da yawa, shi kuma ana buƙatar ya yi me, ya ƙasa, don abubuwa su daidaita. Saboda haka Allah da ya fi kowa sanin ɗan adam, na ce muku yanzu azumin nan ba nan da aka ce wajibi ba ne sai kowa ya yi, billahi lazi da waɗanda ba za su yi ba sun fi yawa, musamman guraren da ake fama da zafi. To shi yasa Allah da ya tashi sai ce musu li'ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i, saban da quraishawa suka yi na lokacin da suke tafiya neman arziki guda biyu, lokacin zafi da lokacin sanyi. Sai Allah ya ce musu falyabudu rabb hadal baiti, ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Sai ya ce allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga ainihin wato tsoro. Ashe lokacin da idan ana zaune lafiya a baya, Allah ya amintar da mutane daga tsoro, ya ciyar da su daga yunwa, ashe babban dalili ne daga cikin dalilan da zai sa su kuma mutane sanda suke cikin wannan halin ya kamata su gane ni'ima ce da ya kamata su tsare ta, kada Allah ya zare ta. To amma da yawa sanda ake zaune lafiyan, mutane su ci su sha ɗin ba matsala, harkar tsaro ba matsala, ba mai tuna ta a matsayin ni'imar Allah, bari mu kiyaye ta kada wannan ni'imar ta sanci, sai ta riga ta ainihin wato sanci. To shi yasa kullum muke kira muna cewa gwamnatoci abu biyu za su yi ƙoƙari samarwa da mutane aminci a hanyoyinsu da gidajensu, da kuma hanyar da mutane za su nemi abinci ya zamanto tana da sauƙi. A nan gurin, la'akari da saura minti 2 na yi magana, nake cewa mu ɗabi'ar mu mutanen Najeriya ta saba da ɗabi'un mutane da dama. Yanzu lokacin da aka yi korona a nan a ƙasashen Larabawa, ana cewa ga matsala ta zo, sai zama yanayi ne da aka samu Duk wani wanda yake ganin Allah ya bashi arziki, bari ya fito da arzikin don ya taimaki mutane kar a shiga wahala. Amma mu nan, ku duba ku gani yanzu a daidai yanayin da ake fama da rayuwa, don Allah masu gidajen haya suna ƙara kuɗi ko ba sa ƙarawa? Suna ƙarawa. So yanayin da aka shiga ciki, maimakon lokacin da waɗanda suke da dama bari su yi amfani da damar su su taimaka ma waɗanda ba su da shi, to lokacin da duk muka samu dama sai muga cewa lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da damar don masu arziki su ƙara arziki, wanda zai mutu ya ƙara mai mutuwa. Shi yasa yana daga cikin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yanzu ɗan kwanakin nan, wai ana cikin wannan yanayin, a daidai lokacin da darajar naira take ƙara karyawa, a lokacin aka samu wasu mutane sun siye abincin da ya kai tirela wajen 40,000, ana ƙoƙarin ficewa da shi daga Najeriya a kai maƙotan ƙasashe, ba don komai ba shine don su su yi arziki, ko da 'yan cikin ƙasar za su ƙara mutuwa. To da haka ya kamata mu ji tsoron Allah akan irin waɗannan ɗabi'u. Kamar yadda malamai suke ba da shawara yanzu cewa ga Ramadana yana karatowa, wanda duk Allah ya hore masa, musamman gasar da ake zuwa ta umara cikin watan Ramadana bana, ya kamata mutanen su ji tsoron Allah su rage ta, su sassauta ta, don a samu a taimaka wa mutane a halin da suka ainihin wato shiga ciki a yanayin da ake ciki yanzu. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wayannan matsaloli ita gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ya riƙo da hannunta wajen yadda za ta warware matsaloli. Kuma kamar yadda muka sha magana, in kana da adalci, kai munsifi ne, ka san cewa akwai matsalolin da wannan gwamnati yanzu ga su ta yi, ba yanzu ba ne aka yi creating ɗinsu. Tunda yanzu ana magana cewa gwamnatin da ta gabata, cikin wasu gwamnonin akwai gwamnatin da ta ciwo bashi ta bayan gida ba ta hanyar ka'ida, wanda ya kusan kai tiriliyan 30. Wannan fa ba banda bashin da aka ci wanda ake ganin an biyo ka'ida. Akwai bashi da aka ciyo kusan tiriliyan 30 wanda ba a ba mu ka'ida da doka ba gurin ciwo bashin. So magana ci ake ta gaskiya, ana cikin gida kuna zaune, baka cewa Allah ya rubto da gidan kuwa ya mutu. Ya za a yi an samu matsala, ya za a gyara gidan? Ita ce maganar da ake. Ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ƙasar. To duk mutumin da yake da fatan alherin da zai yi, mai addu'a ya yi wannan yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikinsa. Kuma mu ji tsoron Allah masu arzikin cikinmu, wanda duk yake da damar da ya ɗara wani yana iya taimakon wani, ya ji tsoron Allah ya taimaki wani, shi ke sa Allah ya taimake ka. Amma wannan muguwar ɗabi'ar da mutanenmu ke yi, a ce sanda aka shiga matsala sannan ne kuma wasu ke amfani da damar su wajen bari su ƙara gallaza mu wasu don su su ƙara arziki. Wala wannan abun ba shi da kyau. Kuma ma dama za mu ci gaba da tafiya a haka, za ka ga cewa matsaloli za su ci gaba da ƙaruwa, sannan za mu ci gaba da ɗora nauyi kan waɗanda bai kamata a ce mun ɗora nauyi a kansu ba. Magana ta ƙarshe shine godiya ne zuwa ga kwamitin wannan masallaci, wanda na san mutane sun shigo sun gana sa sabon kafet a wannan masallaci. Wannan shi Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila da gudunmuwarsa da kuma wasu daga cikin mutanen da ake gudanar da aikin wannan masallaci, har da kayan abin da ya shafi ɗaukar karatu, wanda wayannan fitilun ba namu ba ne, na masallaci ne. Da kuma wannan wayar ita ma da tripod ɗin da ɗin da komai mallakar wato masallacin ne, don ku gane cewa masallacin sun shirya ma aikin da'awa, ba kamar ragowar wasu masallatan ba da kawai yin abu ake babu ainihin wato tsari. So muna godiya wannan masallaci da duk wanda suke ba da gudunmawa, tun daga malamai, limamai da masu arziki da masu tunani. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ya tsare musu dukiyarsu, Allah ya buɗa musu hanyoyin arzikin. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka kawo mana sauƙi a yanayin da muke ciki. Wannan Ramadanan kafin a shiga, Allah ya kawo mu kowa hanyar da zai shiga cikin wannan wata Ramadana cikin sauƙi don tsarkin sunayensa. Hukumomi, Allah ka ba su ikon yin abin da ya dace don tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.